Na shugaban ciyamomin jam'iyyar ADC na ƙananan hukumomi guda 20 na jihar Bauchi, ina miƙa musu saƙo da ba su tabbacin cewa kowa ya je ofis ɗinsa ya ci gaba da activities ɗinsa kamar yadda ya saba, ya kira ciyamominsa na gundumominsa na local government ɗinsu, ya ba su umarnin ci gaba da activities ɗinsu kamar yadda suka saba.
Salamu alaikum, ko da muke tare?
Amin wa alaikum salam. Kuna tare da Honorable Aminu Muhammad, chairman na ADC na Bauchi Local Government, Algon chairman na ADC na jihar Bauchi.
Chairman, a jiya mun ga wani, mun ga ko kuma ce mun ga wasu hotuna da suke yawo kafafen sadarwa wanda yake ɗauke da cewa critical stakeholders na jihar Bauchi sun zauna da shugaban jam'iyyar naku na ADC, watan David Mark, a nan ofishin ku da ke Abuja, sannan kuma sun gana da shi ɗaya daga cikin 'yan takarar jam'iyyar naku na shugaban ƙasa, watan Alhaji Atiku Abubakar. Kowane ƙarin haske kake da shi akan wannan zaman?
Alal hakika jiya, kamar yadda ka faɗa, critical stakeholders na jihar Bauchi sun je sun ziyarci mai girma Sanata David Mark, national chairman na jam'iyyar ADC. Daga ofishinsa sun wuce gidan Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar. Sun je su ɗan tattauna akan wasu matsaloli da suke faruwa a jihar Bauchi, wanda kuma outcome ɗin da ya fito ɗin, mu yi mamakin outcome ɗin ba, dama abin da muke tsammani kenan, saboda ita ADC dama akan adalci aka gina ta. Muna da yaƙinin outcome ɗin da ya fito ɗin ya zo akan adalci, saboda jam'iyya ce wanda take da amfani da doka da oda. Sun je sun ziyarci mai girma national chairman na jam'iyyar ADC, kuma ya tabbatar musu da cewa a national level su ba da umarnin a taɓa duk wani structure ba a cikin jihohi 36 da muke da su a Najeriya, kan local government har zuwa ward, sai dai in akwai position ɗin da yake vacant, sun ba da umarnin a yi replacement ɗinsa. Saboda haka wannan abin wasu abubuwa ne wanda aka shirya su a nan jihar Bauchi, wanda kuma a sakamakon ziyararsu na jiya sun daɗa ba mu ƙarfin gwiwa, kuma sun daɗa ba mu tabbacin cewa kowa ya koma local government ɗinsa da gundumominsa ya ci gaba da activities ɗinsa kamar yadda ya saba.
Kenan kai ma kana miƙa wannan sako ma mabiya ko kuma na ƙarƙashin ka cewa kowanne ya koma gundumomi ko kuma local government ɗinsa, shi ma ya ci gaba da sabgoginsa?
A zama na shugaban ciyamomin jam'iyyar ADC na ƙananan hukumomi guda 20 na jihar Bauchi, ina miƙa musu saƙo da ba su tabbacin cewa kowa ya je ofis ɗinsa ya ci gaba da activities ɗinsa kamar yadda ya saba, ya kira ciyamominsa na gundumominsa na local government ɗinsu, ya ba su umarnin su ci gaba da activities ɗinsu kamar yadda suka saba. Kamar ni a Bauchi local government ban ma taɓa tsayuwa da wani activities ba tun daga faruwar wannan abu, saboda abu ne wanda daman an yi shi ba akan doka ba.
To chairman, ko me zaka ce akan ɓangaren da kake ga wanda suke ganin cewa sun sauke ku?
Eh to, abin da zan faɗa a kan wayannan ɓangaren da suke ganin cewa sun sauke mu, ina ga abu ne wanda ba ma ni zan ce ba. Jam'iyyar ADC tana da kundin tsarin mulkinta. Kundin tsarin mulki na jam'iyyar ADC shi dai musu hukuncin da ya dace, kamar yadda kundin tsarin mulki na jam'iyyar ADC ya hukunta state chairman na jam'iyyar ADC, Honorable Hassan Haruna, wanda a yanzu he is under suspension.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa al'umman gabaki ɗaya kan wannan tafiya na kula jam'iyyar ADC?
To, abin da nake so in kira wa al'ummar jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya shine ina mai ba da tabbacin cewa a jihar Bauchi duk wani raɗe-raɗin da ake ji cewa ko akwai wani ɓangare ko wani faction a jam'iyyar ADC, babu shi. Wannan abin ya ƙare. Ina kuma kira ma jama'a su daɗa tururuwa su shigo jam'iyyar ADC, saboda ita kaɗai ne jam'iyyar da muke da yaƙinin cewa za ta cire mana kitse a wuta, za ta fidda talakan Najeriya a halin da yake ciki a yanzu.